الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce rabbukum alladhi yuzji lakum al-fulka. Rabbukum, ubangijin ku dai, a baya can ya ce da ma rabbukum a'lamu bikum. Ubangijin ku shi ya fi ku sanin kanku, shine masanin ku na hakika. Za ka ga irin waɗannan abubuwa Allah yana tabbatar rabbukum, rabbukum, ubangijin ku, ubangijin ku. Wani lokacin kuma ta zo da Ibrahim, rabbuka. Allah yana ta maimaita kalmar rabbu da rabbukum, rabbu da rabbukum, saboda yana son bayan su daga kai ko zuciyarsu su kalli Ubangiji a matsayinsa na mai tarbiyya tasu. Abinda ake nufi arrabu shine almurabbi alladhi yurabbi al-khalqa bi anwa'i wa bi sunufi tarbiya. Allah shi yake tarbiyyantar bayi da nau'o'in tarbiyya. Ne tarbiyya ne tarbiyya reno. To Allah ya duk inda yake cewa rabbukum, rabbukum, da renon tun daga ba zuwa kuka samu ba ku san kanku ba, zuwa kuka san kanku, bai bar renon ba har yanzu. Da haka ma'anar rabbu shine ubangijin da yake tsayawa da masalihul ibadi. Dukkan wani abin da kake nema yana cikin renon da ake maka. Lokacin da kake cikin mahaifiyarka baka san inda kake ba, to tarbiyyar da yake maka iri daban ce. A wannan lokacin ya tsatso maka abinci, ka san ta inda wani abu zai zo ya shige ka. Tarbiyyar da Allah yake mana lokacin da muke cikin mahaifanmu daban, idan mun fito ba sanda muka fito shi ma irin yadda Allah yake tarbiyyar da bawa daban. Haka idan mun tashi har zuwa yanzu a cikin tarbiyyar kake, yadda ka san kana renan ɗanka, ɗanka kana renansa tun yana ƙarami, ka bashi abinci sanda kake ganin yana buƙatar abinci. Yaro ƙarami yanzu wanda ba zai iya cewa ina jin yunwa ba, ya ake kake bashi abinci? Ba sanin lalle lokaci yayi da ka bashi abinci ba. Idan ya kishirwa zai ce maka ina jin kishirwa, ɗan jariri ne, ba bashi ruwa ake masa ba, ce yanzu ya kai lokaci kaza yana buƙatar ruwa. To haka Allah yake maka in baka gane ba. Duk sanda ya kamata ya yi maka kaza, to a sannan za a yi maka, kamar yadda ɗan jaririn can kake masa saboda tarbiyyarsa da kake, to haka yake maka. Don haka Allah shi ke ba mu sanda ya kamata ya ba mu, kuma in ya hana ma haka ya da cikin renon ne duka. Wanda yanzu aka hana kuɗi duk a cikin rabu ne, a cikin reno ne da ake masa. Saboda ne, saboda yanzu ɗanka yayin da shi zai nufi wani abu na cutarwa, ya san zai cuce shi, ba kai kansa zai ba, ba kai za ka kawar da shi ba. Haka Allah yake renonka a cikin abin da zai cuce da kai, ko kana son sa sai hana ka. Duk yana daga cikin na reno na Ubangiji. To haka Allah yake renon bayansa, ko ba zai yaye su ba. Ka san akwai lokacin da ɗaya ya girma, ɗan da kake reno ɗin yana jariri, in ya girma ya kai shekaru, ya gemu, ya gama mashi, ya gida kansa, to wani renonsa kuma ai ka gama. To shi amma bayi na Allah ba sa fita daga cikin renon Allah su. Kullum duk abin da yake na masalih nasu yana tsaye a kansa, ya sa su zama, ya sa su rasa, duk cikin reno. Sai dai kuma shi renon na Allah nau'i biyu. Akwai reno ami wanda da kafiri da musulmi duk irin renon da yake musu a wannan. Yanzu yanda Allah ya taimake ka kake samun abinci, ake renanka a cikin mahaifiyarka, ake baka abinci, kana ɗan musulmi, to ɗan kafiri ba duk ɗaya ba ne? Idan ya wayi gari shi ma duk abin da Allah yake jero wa bawa na arziki, haka zai jero wa na kafiri da na musulmi.
Wannan duk reno iri ɗaya ne. To nau'in reno na biyu wannan, to ba kowa yake wa kuma. Wannan na bayinsa ne keɓaɓɓu. Shi ma tarbiyya yake musu. Wannan kuma shi ne bayin da suka doso shi, ya karɓi gayyatar su tafiyar tasa, ya yadda da su. To a nan tarbiyyar su da renonsu ba irin da waɗanda ba haka suke ba. Su kuma za a sa su ringa muwafaka, dacewa cikin tafiyar su zuwa ga Allah, ba za su kuskure ba. Inda za su kuskure a ce, a ga yadda za ku yi. Allah ya gyara su, ya gyara musu tafiya. Duk wani abin da ya taso musu, ya tsaya ya ce, ni ne waliyin. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Yanda kasancewa idan ɗanka aka taso masa kana da ƙarfi za ka kare shi, ba za a iya taɓa shi ba. Haka Allah yake kare waliyansa. Ya ce ma wanda ya nufi waliyina da yaƙi, to na yi da cutarwa da ƙiyayya, to waliyina ya zauna ba da ni zai ba, a in yaƙi ne da ni za mu yaƙi, in ji Allah. To yaya kuwa? To wannan duk tarbiyya ce ta wali wanda ya zama mutumin Allah. To tarbiyyar da Allah yake masa daga kan irin wannan martaba, martaba tarbiyya ita kuma wannan ta fi wannan har zuwa annabawa, annabawa har suka tafi zuwa ga Allah, renansu ake, ana ɗora su kan abin da yake mafifici, suna ƙara tafiya zuwa ga Allah, duk yana daga cikin tarbiyya. To da haka abin da yasa Allah yake yawan cewa Rabbu, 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 yana son bayi su rinka ɗaga kai suna kallon sa a matsayin wannan tarbiyyar da yake yi, wanda ba su fita daga hannunsa ba, har yanzu a cikin ta suke. Kuma lalle a ba a girmama ce, a ba a ringa sunkuyawa ana godiya ce. In dai har Allah ya ce iyaye da suka haife ka, suka rene ka, Allah ya ce girmama su, kamar an tambayi Ubangiji, saboda me za mu girmama iyaye? Sai ya ce aka mun girmama su domin wahalar da suka sha. In ka tashi mai yi musu addu'a sai qul rabbi irhamhuma kama rabbayani Sagira, kama rabbayani.
rabbayani sagira.
To Allah rabbu ne, to su ma sun rene ka. Allah ce renon da suka yi maka ba za ka iya fita, ba za ka iya biyan su ba, sai dai addu'a. To shi ko renon da Allah ya maka ba, idan dai renon iyaye ya kai haka, to shi kuma renon da Ubangiji, su sun gama renon naka, wasu ma sun mutu, kai kuma har yanzu cikin renon Allah kake. To me za ka yi wa Allah? Sai sunkuyawa, sai ban girma, sai ƙauna, sai bi. To saboda haka Allah ya rabbukum, hakika Ubangijinku, alladhi yuzji lakumul fulka, wannan wanda yake tafi da jiragen ruwa gare ku a fil bahri, a cikin kogi. Anan Allah ya ce shi yake tafi da jiragen ruwa a cikin kogi. To amma ai jiragen ruwa a fili a haka kana ganin yana da matuƙi, yana da tuƙa shi. Ko kuma idan kwale-kwale ne ma irin na da mai tafiya iska, ana masa abu na iska ya kwashi iska, in zai yi nan a sa abin iskar nan tana tura shi. To ai sai ka ga iskar ce take tura shi, ko matuƙi ne yake tuka jirgin ruwa, amma nan Allah ya hana ka ce haka. Rabbukum huwa allazi yuzji lakum al-fulka. Shi ke keta ruwan kogi da ku, yake tafi da ku a cikin kogi. To a nan an hana ka kallon sababi kenan, sai dai ka kalli Ubangijin sababi. Ko kana kallon jirgin ruwa, ka ce Allahu allazi yuzji, shi ke tafi da wannan jirgin, ba matuƙin jirgin ruwa ba. To a nan an hana ka ka kalli sababi. Duk da kallon sababi shi ma yana da layinsa, domin rayuwa gaba ɗaya ma Allah ya kulla ta akan sabubba. Menene sabubba? Shine abin da zaka ga a fili gashi shine ya kaza. To kashi 98 ko da bakwai na cikin harkar rayuwa gaba ɗaya Allah ya sa ta ta zama tana kulluwa da sababi ne. Ya aka ka zo nan, hanyar nan gidan ka biyo, ita ce sababi ke. In ba wannan ka biyo ba ita ce sababin ba, in ka bi wata hanyar zai kai ka wani sababin daban, ba nan gida ba. Ba nan wurin karatu. To komai da sababi, kuma shi Ubangiji shi ya halicci wannan sababin. Huwa allazi, wannan ay, huwa allazi yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna.
Bihi samara. Kaga nan Allah ya kullo sababi da kansa, ya ce mu kalli sababi a nan. Huwa alladhi yursilu riyaha, Allah shi ke aiko da iskokai na rahama. Nusuran bayna yaday rahmati ko bushiran bayna yaday rahmati, suna albishir da gaban gaban da rahamar Ubangiji, suna albishir din matsowar rahamar Allah, shi ruwan sama kenan. Yace hatta iza aqallat sahaban siqala, har lokacin da ita iska ɗin nan ta rahama ta ɗauko giragizai nauyaya, sukuna li baladin mayyitin, sai muka shayar da wannan girgijiyar ga wani gari da yake ya mutu, busasshen gari. Fa anzalna bihi al-ma'a, sai muka saukar da ruwa a garin. Shi kuma ruwan a kharajna bihi, da wannan ruwan sai tsiro ya fito. To baka ji sababi kala kala nan ba? Iska ta zama sababi wajen ɗauko giragizai masu ruwa. Giragizai masu ruwa an ɗauko da sun taho, sun zo sun zubar da ruwa. Ruwan da suka zubar ya zama sababin da tsiro ya fito. Duk nan ba sababi ba ne ba? To kaga a nan Allah ya gaya mana mu kalli ga sabubba. To amma a nan sai ya ce kar mu kalli sababi, mu kalli musabbib. To wasu wuraren sai a bakka da ka kalli sababin, Allah shi ya kulla sababin. Wani lokacin kuma sai a ɗauke maka sababin kawai, a ce so ake ka kalli ubangijin sababi. To haka abin yake, ba za a ce ka daina kallon sababi gaba ɗaya ba, saboda sababi ya zama a cikin jinin ka da ɗabi'a kai. Yanzu kawai kai ka gane cewa in kana jin yunwa ka ci abinci shine zai kusa da kai, ba haka ba ne? In kana jin kishirwa fa ka sha ruwa. To duk a gaskiyar magana su ne abinci ne mai kusurwa, ruwa ne mai kusurwa, ba su ba ne ba, duk sababi ne kawai. Amma an tafi da kai a matsayin ka ga in na ci zan ƙoshi, in na sha shi ma ruwa zan daina jin kishirwa, to ko ba lallai ba ne. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi ba ruwa ne yake kosarwa ba, ba abinci ne yake kosarwa. Cin daban, koshin daban, har ga wannan. Shi Allah shi ne mai kosarwa, sababi ci abinci. Yau kana ina mai cutar kishirwa, shi kuma da yake ta shan ruwan bai ta jin ruwa ba ta kawo ya aka yi. Idan dai shan ruwan ne mai warkar da kishirwa, kana ina wanda in Allah ya ɗauke ƙosarwar ta kishirwar daga wurinsa, ya ta shan ruwan cikin ya ƙar, amma kishirwar yake. Yaya? Idan ka ji an ce an yi cutar yunwa a da, to yunwa da ake ba wani rashin abinci ake ba. Ci za a yi yanzu yanzu a ji ko ana jin yunwa, Allah ya ɗauke ƙoshin. An gane? To da haka Allah ne mai ƙosarwa, amma dai ci sababi ne. To kaga, amma mu duk mun tafi kan wannan sababin, gani muke kaza shine kaza. To an kulla mu alaƙa mu ne da sababba. To so ake yi in ka kai ka kawo a cikin tafiyar ka zuwa ga Allah, ko a irin wannan din ba za ka kalli cin ne ya kosar da kai ba, sai dai Allah. To duk tafiya haka take. To a nan sai Allah ya ce Allahu, Allah ɗin nan ubangijin ku, to huwa allazi yuzji lakum al-fulka. Ku kalle shi lokacin da kuke keta ruwan kogi, huwa allazi yuzji, shi ke tafi da wannan abun kogin. Ko injin jirgi ka gani, ko matuƙin jirgi ka gani, ka manta da shi. Saboda kai baka san shi ruwan da ake tafiya ake ketawa haɗe-haɗe ne, unguwa unguwa ce ruwan, amma aka yadda su haɗu ku ringa keta su. In aka ce kowace unguwa ta dare, ya za a yi? Ya jirgin ina za shi? Zai kafe, saboda ya bar wannan unguwa bai zo can unguwa ko kuma ko ba ruwan ya zai tafi a cikin mene tafi. To Allah ne ke kulla alaƙa da wannan ruwan da wannan ruwan, su kulla alaƙa, ya bar alaƙa kuma ta ki yankewa, sannan kuma ya yarda jirgin ya tafi. To ka gane wannan ni'ima ake so a nuna maka, Allah ake so sai ka ga kudurarsa kuma ka daina mantawa da ganin ta. Kar ta zama maka ɗabi'a ce kawai in ka shiga jirgin ruwa sa haka ji wannan jirgin, wannan matuƙin jirgin ya iya da gudu yake yi, wani matuƙin jirgi. Eh, wannan matuƙin jirgi yana tuka jirgi sababi ne, amma tafiyar da jirgin daga Allah ne. To shi yake wannan. Kuma ma idan ka ce wannan shi ruwan jirgin ruwa da yake keta ruwa da gwaninta matuƙin ne ko da nagartar shi jirgin ruwan ne, kai baka san akwai wasu wuraren a cikin ruwa da Allah ya ki izinin a je jirgin ya je, Bai je ba kuma har yanzu ba zai je ba. Ka karanta tarihi, akwai wasu wurare a ruwa suna nan har yanzu sun tura irin jirgin na mara mutum wanda zai je ya gano ya yi, in ya kusa zuwa da wurin sai ya kwakwashe. A ruwa ne. Ta sama ba za a iya zuwa ba, jirgin in an je kamar wani magana su ne, sai wani abu ya fusgo su, in ya tafi wannan abu ya tafi kenan har abada. To a nan kuma da aka yarda daga nan ka tsallaka ma ka shiga ka gaida annabi, ka je ka gaida ɗakin Allah. Ka je nan, to duk nan an yarda ku shiga kasuwanci za ka keta ruwa ko ta sama ko ta wannan, ka je kai kasuwancinka. To nan yaddan maka aka yi, akwai inda ba a yaddan maka ba. To ka gane shi ne yake yadda in ka ga kana tafiya a cikin ruwa inda aka yadda maka. Allah ya ce litabtagu min fadli, Allah ya yi muku wannan ne dan ku nemi falala Allah. Kaji ba, ya keta ruwan kogi ku tafi, in kun haye ruwan kogin ina za ku? Neman falala Allah a cikin kogi shi ke tafi da ku, in kun haye kuma falalarsa kuke nema. To duk a gama wannan a ce arzikin Allah kuma a je kuma a ce ba a yi shi, ba za a bauta masa ba. Annabi ai bai ba. Litabtagu min fadli innahu kana bikum rahima. Allah ya ce hakika wannan Ubangiji naku rahiman bikum, ai mai jin kanku ne, inda ya so duk na tsallakan kogi yana tsallakan kogi ba zai tsallaka ba. Da ruwan ya fi ƙarfin wani ya doso ya shige shi, Allah ya hana ya. To ya za ka yi? Jirgin ruwan da ya ce yana tafi da shi cikin, ya ce ba zai iya shiga ruwan ba, in ya shiga ya halaka. Yanzu da Allah ya so yadda ake cewa wannan wurin nan da baya shigowa sai ya zama duk ruwan kogi ba zai shigo ba. Haka haka hukuncin zai zama. To ya za ka yi? To amma inna kana bikum rahima, ya san akwai can jinsin can uwanku ne a can Allah ya aje su, nan a nan Allah ya aje su, shikenan sai ya sa sai ka hau jirgin ruwa sai ku tsallaka. A'a, wani kasuwanci ne za a yanzu kayayyakin da suke shigowa ake oda, ta ina za a ɗauko su, nauyinsu da yadda suke, sai da jirgin ruwa. Inna kana bikum rahima. Allah ne duk a jirgin mun gode Allah. To.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Wa idza massakum ad-durru, Allah ya ce idan tsanani ya same ku ko wani abu mai firgitarwa fil bahri a cikin kogi, tamkar wata kumfa ta yo kawo jirgin gaba ɗaya, ko kuma wata iska mai ƙarfi da ya wuju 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 da shi jirgin naku, dalla man tad'una. Da can waɗannan ana magana da masu bautar gunki ne. Kafin a shiga ruwa daga Lata sai Uzza a bakin su. Har ma za a shiga an yi sallama da Lata da Uzza daga gida. Za a shiga ruwa kuma an yi irin wannan abu da ake haka haka haka, shi kenan. Eh, bautawa abu bautawa ba, da sunansa aka shiga. To sai Allah ya ce idan an shiga ruwa, idan wani abu ya taso wa jirgin ruwa, ƙarfa iska ko wata ƙatuwar guguwa ko ruwan ya wani toroko, to za ka manta da kuna. Duk wanda kuke bautawa ba Allah ba zalla a hankalinku sai ya ɓace. Duk wani Lata babu shi, Uzza babu shi, Manata babu ita, duk kowa babu shi illa iya. Sai Allah kaɗai yake zama a ƙwaƙwalwarku. Saboda kun san shi ne gaskiya dama, duk dama kun san ƙarya kuke. Yau mutum ko kana yaudara ne, ai ba ka yaudara kanka ba. To nan ga halaka, sun san Lata ba za ta zo ba, Uzza ba za ta zo ba, Manata ba za ta zo ba, sai ubangijin gaskiya shi ne kawo agaji. To kawai a nan Allah, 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 Allah suke kira kawai. Dalla man tad'una, duk wanda ake kira ake bautawa nan sai ya ɓace. Babu shi. Haka ne, ko jirgin sama kuka shiga, in ya wuju wuju da majusai pagan da Kirista da musulmi da duk Allah za a kira. Duk an manta da su. Illa iyahu. Allah ya ce ba haka ba ne, amma falamma najakum ila al-barri, yayin da kuma Allah kuna ta kiran Allah ya tsirar da ku daga wannan halakar, yayin da Allah ya tsirar da ku ila al-barri zuwa sararin ƙasa, kun kawo gaci, shikenan kuma sai godiya ta tabbata ga Lata da Uzza kuma. Haji arabu sai ku kai da kai daga barin tauhidi din da kuke a ruwan kun zama masu tauhidi.
Kuma ana tsallakowa sai ku dawo kuma cewa kai, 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 godiya ga Lata, ai an yi sai an mata yanka. A arabtu. Shi sa Allah ya ce wa kana linsanu kafura, dan adam butulun ni'imar Allah ne. Wannan butulci da wani iri, wani iri ya zama. To, ko insanu ana an ce da ainihin su kafirai ake, amma wasu malamai suka ce a'a, ai kowa ya iya shigowa na irin nasa butulcin. Su kan in an tsayar da su, Lata da Uzza suke kira su yi godiya, ba Allah ba. Kaga sun kau da kai sun ƙara shirka. Amma akwai waɗanda su ba Lata da Uzza za su kira ba. Za ka ga in rashin lafiya ta kama, a ta sadaka, a ta sadaka, ana sallah, ana addu'a, ana karatun Alƙur'ani, amma falamma najahu, in Allah ya tsayar da su a aradu, shi kenan kuma sai a koma hole. Wannan mutumin ɗan holewa ne, amma shi ne zai ce a ɗauki kuɗinsa a ringa wannan duk abubuwan, ko kuma iyalansa. Amma daga zarar ya samu kansa, shi kenan almajiri bai da rabo. An kau da kai kuma. Kaji wannan? Ko a'a, a kai wannan abin da Allah ya tserar din zuwa ga wani ƙwararren likita, a ce daga Indiya bai taso likita. Kaji. Wai likitan fa daga Indiya yake, inda ya zo ya wani awo ne, ya wani awo ne, ya wani sai ce kaza ne kawai. Magani ɗaya ya bashi ya warke. Ya ka kau da kai ma. Ai an kau da kai, an ɓata Allah. Ko ba Lata da Uzza ba, ai an kai abin da ba na wani ba, ba mai warkarwa sai Allah. Da kake jin idan mara lafiya ba shi da lafiya, ana ta ƙoƙarin likita, ana kaza, to ku fara, ku ba da ƙarfi, duk mara lafiya ya ba da ƙarfi wurin neman ashafi, mai warkarwa Allah ya warkar da shi. Dalili shi ne, idan Allah ya karɓi addu'a, ABC za a bayar, sai Allah ya jefa waraka cikin ABC, sai ya maganin S. Ba ruwansa. Haka idan Allah ya karɓi addu'a, sai ya zama maganin da likitan zai yi ya jarraba, ya jarraba, sai abin ya yiwu. Sai a samu lafiya domin ashafi mai warkarwar ya shiga cikin lamarin. Idan kuma ba haka ba, a ɗauko daga inda duk yake ya zo ya yi ya gama, sai a ce jikin yana nan yadda yake. Ne dawo da warka bai warka ba, dawo ba shi ba ne. To, lalle a ci gaba da addu'a. In an baka da lafiya, ka ci gaba da addu'a. To kuma in an samu waraka, to kuma kar ka ɗauki wannan nagartar da kuma abin da aka samu wanda Allah ya yi kuma ka kai wa wani. Ka ce likita ya yi, alhamdulillah, albarka addu'a da ake ta yi dama, kuma Allah ya ba da iko. Dama sababi ne, likita sababi, magani sababi. To ubangijin sababin kuma shi ne Allah. To baka san kana addu'a ba ma, sai Allah ya sa likitan da shi Allah ya fahimtar da shi cutar, sai shi zai zo ya taɓa mara lafiya. In kuma ba haka ba, a kira wani wanda ake gani ya iya, shi kuma ya zo ya yi wata hanyar daban inda ba nan rashin lafiya take ba, ya ƙara wa rashin lafiya wata lafiya ba, saboda an ɓatar da basirar likita. Duk ba abin joni ne ba. Wallahi. Shi likitan joni ne, maganin joni ne. Amma hakikar yawa. Wallahi shi ne. Saboda likitan ya tunanin haɗin ga me ma jefa masa za. Duk ƙwarewarsa sai ya ga hanyoyi da yawa zai bi wajen waraka. To sai ya bi wanda ba daidai ba. Ba ya faɗi ba. Haka lamari yake, yan uwa. A tsaya tauhidin nan a cikinsa magani yake da komai. Dogaro ga Allah nan a cikinsa dukkan wani magani yake. To kuma kar a kauce ko kafin da kuma bayan. To ka gani su waɗannan da aka tsere da su sai suka kauce. To kai kar ka kauce. Isa Allah ce wa kana al-insanu kafura. Kaga idan mun ce dan adam yana da butulci irin wannan wanda muka faɗa, to al-insanu nan sai mu ce ba su kafiran kaɗai ba, ko kuma da ba da mutum ɗaya ake bayani, wasu suka ce a jinsi na ɗan adam akwai masu butulci, akwai kuma wanda suke tsaye kan tuta ta tauhidi, ko tsanani ko daɗi, ko an samu ko ba samu ba, duka Allah. Allah sa mu ciki. To.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
To Allah ya ce, afa amintum, ku da kuke butulci, an tsere da ku daga igiyar ruwa ko halaka ta cikin ruwa, an fito daga ruwa kun koma Kafirci kun koma shirka. To yanzu shin kun amince an yakhsifa bikum janibal barri? Idan kuna ganin a cikin kogi ne yake da hadari, to kuma ba a cikin kogin kuke ba yanzu, shi zai kuka koma bautar Lata da Uzza bayan an tsayar da ku daga kogi. To shi a bayan ƙasar na waye shi bayan ƙasar? Haɗari na Ubangiji a ruwa yake kawai. Allah ce kun amince cewa in kisfe ku? Shi Ƙaruna da me aka halaka shi ne? Da ruwa da ƙasa. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Mun kisfa ƙasa da shi, ƙasa aka ce ta tsage ta haɗe shi. To ku da kuka dawo bayan ƙasa kuka koma shirka, kun amince ce ƙasa tsage haɗe musu, ko kuma ki yi kwari da tudu ki zazzaga musu, ko kuma ki girgije su gaba da su faɗi a kanki, ko ba komai. Ƙasa yanzu in ce wani rini ta haka ta haka sai ta girgiza mutum ita kaɗai, kuma yana nan akan gaba wani rami ne shi gaba. Kun amince ku haka? Aw yursila alaikum hasiban, ko kuma in kuna bayan ƙasan kuna ganin dai ba a kogin kuke ba, kun amince Ubangiji ya turo muku hasiban, tsakon kwani masu zafi, in taimako ruwansu daga sama. Ku je a doron sama kuke, to kun amince a samu wannan? Ko kuma wata iska ƙarfa mai haɗe da tsakon kwani ta ko'ina ta dinga jin raƙaƙwal raƙaƙwal raƙaƙwal, shi wannan ba halaka ba ce? Halaka ce. Kun amince wannan ta same ku? Sun la tajidu lakum wakila, sannan ba za ku iya samun wani wakili da zai tsere da ku ba. Idan ana ruwan girgizin tsakuwoyi, ku ce bari to ai ga inda ba za babu ruwan tsakuwoyi, ba wani ya sai wannan, ko ina ruwan tsakuwoyi zai yi, wai sai ya ce nan ba za a yi ba? Ba ku da wani wakili. Dan haka tunda ba ku da wani wakili mai kare ku, to da ƙasa da ruwa duka inda Allah ya ga dama ya azabta zai azabta. Kar ku ga kun tsira daga ruwa kun zo tudu, ku zaci nan ko ba abin da za a iya muku, a'a, nan din ma na wai kamar haka Allah yake cewa nan ma zan iya kisfe ku, zan iya yadda zan yi da ku a nan. Lafiyar bawa kawai ya bi Allah a ko'ina yake. To.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Wane mutum? Allah ya ce am amintum, idan ma kun gane irin sunnar Allah da yake neman fansa, ko mai cewa dan me na yi ne wa zai ce? Allah ya ce to.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات، ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ce wa laqad karramna bani adama. Allah ce laqad, irin wannan magana da idan mutum zai magana, ko ba magana ta Allah ba, idan zai magana da wanda ya san ya yarda da magana, to ba shi da damuwa akan sai ya ƙarfafa maganarsa. Yanzu za ka yi wa ɗanka magana, ɗan naka kuma da ya san, ka san akwai ɗan da bai san shi kansa uban makarici. To ko da shi ɗan ne, idan uban zai magana, ɗan ya ce na'am na'am, ka san ya san halin uban, ya ce na'am ne da baki amma ba ya yi ba. To wannan kaga wata kila uban ya iya ƙarfafa maganar sa ya nuna cewa ɗan yau fa ba ƙaryar da ke ba. A gane? To amma ɗan da ya san ubansa mai gaskiya ne, to sai ya ce wallahi kaza ga ɗansa, ko sai ya ƙarfafa maganar? Ba sai ya ƙarfafa salo kuma daban. Duk wannan babi ne na balaga. Akwai wani salo idan mutumin da za ka yi magana da shi, ko da mai gaskata ka ne, amma kana son ya ɗau maganar da ƙarfi, sai ka aje shi a matsayin kamar mai shakka, kai magana da shi da ƙarfafawa. To irin nan ne Allah yana son bayi su kalli girman da ya musu, shi sa aka aje mu a matsayin kamar wanda ba ma mu yadda ba, bayan mun yadda. To ka tabbatar da Allah yana gaya maka ya girmama ka.
Laqad karramna bani Adam, haƙiƙa mun girmama banu Adam. To da menene Allah ya girmama banu Adam din? To nan malamai da yawa suka shiga, wannan su ce da kaza, misali takarimi da aka yi maka, ka san yadda za ka yi duk ƙarfinsa ka kama shi. Wannan takarimi ne na Allah, ba wayanka ba ne, ba komai ba ne ba. Saboda haka wannan takarimi ne. Gamin gamawa ma dai Allah ya ɗora ka akan dukkan abin da yake bayan ƙasa, hidima yake maka. Wani takarimi ne ya wuce wannan? Kafin ka zo duniya gaba ɗaya, Allah ya shimfiɗa ƙasa saboda kana tafe don girmama ka. Allah ya yi maka rumfa ta sama saboda kana tafe. Ya shirya maka ranar da za ta baka haske da watan da zai baka haske da daddare saboda girmama ka. Ya shirya maka iska wanda za ka shaƙa mai kyau saboda girmama ka. Ya shirya maka itatuwan da za su fito ka ci cikin wahala, ba komai naka ba kai kai komai ba, saboda girmama ka. Ya sa hatta mala'ikunsa su zama suna hidima, wannan yana damanka, wannan yana hagunka. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. In za ka yi nan, baka ga yanzu akwai wani lokacin da za ka tsallaka titi ko ka baka ka dawo ba, da ka kana dawo nan kuma wata mota bai na wucewa, to lokacin ka ne ba aka dawo da kai. Ma suna kiyaye ka daga abin da ba lokacin da zai afku ba. Suna nan. Shi ko wani sai ka ga inda shi lokacin yayi sai a bashi, sai ka kamar da kansa ya kai kansa, wanda kuma sai ka kamar jeho shi haka. To duk waɗannan abubuwa hidima suka yi. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk abin da yake bayan ƙasa dan kai aka yi shi, haka Allah ya faɗa. Kuma dan ne to dan girmama ka. Bisa karramna bani Adama, kai ta faɗar yadda girmamin yake, wallahi ba zai faɗu ba. Sai dai ka faɗa abin da za ka faɗa. Shi ake cewa halitta ta Allah waɗanda ya yi gaba ɗaya ta duniya kashi huɗu ce. Bari ka ji ta kashi. Akwai kashin da ya yi ya kawo hankali da nutsuwa da wato cikakken fahimta ya ba su, ita kaɗai ya ba su, amma ba su da komai ba wannan ba, ba su da sha'awa, ba su da shi, sai dai wannan kaji kashi ɗaya. Akwai kashin da su kuma aka yi su sha'awa kawai aka ba su, ba su da hankali, ba su da komai in ba ita ba. Ka ji wannan kashi? Ka gano ka cikin nan, cikin waɗannan biyu da saura? To akwai kuma waɗanda aka yi su ba sha'awa ba hankalin, kwata kwata ba su da sha'awa ko kwata kwata ba su da hankali. Nan ba kai ba ne? To akwai kuma waɗanda aka yi su kashi na huɗu kenan, su kuma aka ba su sha'awa aka ba su hankali. To kaga nan kenan, nan kai. Waɗancan na farko waɗanda aka ba hankali da kuwa aƙaliya mala'iku ne, ba su da sha'awa sam, amma duk abin da ya fito daga Allah za su karɓe shi kuma za su bi, saboda an ba su cikakkiyar hankali da kuma kuwa wacce ke ta haske wanda suna tare da wannan. Amma ba su da sha'awa ko ɗaya, ko abinci ba sa ci, abin sha ba sa sha, ba su da aure ba, duk wani abu da za a ce sha'awa ce ta kawo mala'ika ne shi. Ka ji wannan ko? Sai kuma wasu waɗanda aka ba su, su kuma aka ba su sha'awa ɗin tsaba, ba hankali, dabba kenan. Ita dai ta ci, ta yi aure, ta sha'awa, har ka sha'awa ta ba za ta yi, amma ba ta da hankali, sai ta kai kanta halaka ma da kanta. Ka ji wannan? Sai kuma wanda ba hankalin ba sha'awa, da dabbobi da bishiyoyi suna da hankali? To sha'awar mai suke da dutse, a ba dabbobi ba ke da dutse da tsirrai. Halittar Allah ce, dutse yana da sha'awa, dutse yana da hankali? To duk babu. To duk wani abu sandararre to haka yake, bai da sha'awa, bai da hankali, wanda baya motsi. To sai kai da kuma aka rakaba maka guda. Allah ne ya hore a ɗauke ka kan cikin mota kai tafiya. Shi baturan da ya fara wannan tunanin, ka gaya mun daga gidan zuwa ya samu tunanin. Saboda haka Allah ne ya kimsa masa. Allah yana son bayina, ina son bayina su yawo cikin sauƙi.
Sai ne ya ga kuma ga waɗanda zai kimsa wasu yi wannan, ya zaɓi waɗanda za su ya kimsa musu su ga su fara tunanin in an kaza, an haɗa kaza da kaza zai zama kaza, in an haɗa kaza kaza sai ya haɗa, sai ya jarraba, sai ya yi. Wallahi Allah yana kallon sa dan mu yayi wannan abu. To da haka ka rinka kallon ni'imar Allah a cikin sada ko kai da kike ka taka tu kai tafiya wanda za ka da kafa za ka tafi, ya za ka yi tafiyar wannan cikin minti nawa za ka tafi? Gashi ka taka ɗaya da kuwa zu zu dan da ka bace a daina ganin ka. Wallahi ni'imar Allah ce wannan. A daina kau da kai daga barin kallon ni'ima ko mun kankantar ta, bare ba ba kankanuwa a ni'imar Allah babu. Wa man lahu fil barri wal bahr, muna ɗauke da mutane su ɗan adam ɗin akan tudu, shine kan abubuwan hawa, da kuma cikin kogi akan jirage. Wa razaqnahum min at-tayyibati, Allah ya ce mu muka arzuta su daga daɗaɗa dukkan abu mai daɗi wanda jikinka yake nema. Allah ya ce za mu nemi muka arzuta ka da shi. Duk abin da ka ci ka ji daɗi ka tuna Allah ne arzuta ka da shi. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kuma Allah ya ce mun fifita ƴan adam a bisa mafiya yawan abin da muka halitta, fifitawa, mun fifita ɗan adam fifitawa amma bisa yawa yawan abin da muka halitta. To in aka ce da ƙarƙar ramna ɗin nan a baya da muka ce an fifita ɗan adam an karrama shi, to ai sai aka kama an karrama shi kan komai. To amma a nan kuma Allah ya ce mun fifita ɗan adam kuma akan mafi yawan halitta. To sauran kaɗan ɗin halitta ɗin ba a fifita su kan ɗan adam ɗin ba kenan, sun fi ɗan adam ɗin kenan ko a wannan tafiyar kenan, abinda za a iya fahimta kenan. To amma dai ba ta naƙuri a ciki ko kuma karo. Fifitawa daban, karramawa daban, girmamawa daban, fifiko daban. Yanzu in kai bako na farko ya shigo a sauran farko, ba a je sitirin ba, ba a je ko ina ba, ka zo ka tare shi.